A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira tare da ni Adam Umar Yakasai. A yau za mu tattauna akan wasu matsaloli waɗanda suka shafi mai yin azumi. A matsalolin nan daga ciki akwai fitar mazi. Malamai sun faɗi cewa duk wanda yake azumi, idan ƙaramar sha'awa ta kama shi, mazi ya fita daga gare shi, to yanzu zai kama bakinsa, zai rama azumi guda ɗaya. Idan kuwa mutum ya kai kansa, sha'awa ta ɗauke shi ko shi da iyalinsa ko wani abu makamancin haka, har ya ji daɗi ya yi mani, yanzu zai rama azumi, sannan zai yi kaffara. To amma malamai sun ce idan mutum ya kwanta da rana sai ya yi mafarki, in an ce mafarki shine mutum ya kwanta zai yi mafarki na jima'i, saboda haka da ya tashi sai ya ga mani a jikinsa kuma ga shi yana azumi. A nan malamai sai suka ce wannan mafarkin da ya kawai wanka zai ya ci gaba da azuminsa, azuminsa yana nan bai karye ba, tunda ba shi ne ya ɗora kansa ba, shi mai bacci babu alƙalami a kansa. Sannan wayar gari da janaba, wayar gari da janaba baya hana azumi. Ma'ana mutum zai iya yiwuwa yana tare da iyalinsa sai ya zama aka kira assalatu, ma'ana alfijir ya hudo. To yanzu wannan alfijir da ya hudo kawai zai rabu da iyalinsa, dama yana da niyyarsa, in yayi niyyarsa sai ya ɗora da azuminsa. Alabashi bayan alfijir sai ya wanka, wannan shi ma baya hana wani abu. Haka na macen da ta samu tsarki kafin hudowar alfijir, an ce ko da da ƙiftawar ido ne mace ta samu tsarki kafin alfijir ya hudo, to azumin wannan ranar ya kama ta. Kawai mutum mace a nan niyya za ta yi, in ya so daga baya sai ta rama, daga baya sai ta yi wankanta. Saboda haka waɗannan su ne matsalolin da ya kamata mai azumi ya kula da su, musamman abin da ya shafi mutum ya yi mazi ko ya yi mani. Amma kamar yadda muka faɗa, idan bacci ne mutum ya yi mafarki, yanzu wannan ba sai ya rama azumi ba, azuminsa yana nan, kawai ci gaba zai da shi. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.